A wasan jiya da Spain da Denmark, wanda Spain ta yi nasara da ci 1 mai ban haushi, Lamine Yamal ya yi ta amsa hambari da mazga daga 'yan wasan Denmark. Amma duk da haka mai horar da ƙasar Spain Luis de la Fuente bai cire shi ba saboda rigakafi. A haka Lamine Yamal ya buga cikakkun mintuna 90 kamar yadda yake bugawa a Barca. A wani batu da ke kaɗa hantar duk wani masoyin ƙwallon ƙafa, musamman ma masoyan Barcelona, jaridar Relevo ta rawaito cewar bayan an tashi daga wasan ne aka hango Lamine Yamal yana ɗingisawa, yana tafiya kamar ya ji rauni. Hakan ce ta sa a yanzu ake shakkun buga wasan na Lamine Yamal a wasan da Spain za ta gwabza da ƙasar Serbia na nan gaba. A wani salo na fata na gari, Lamine, mai horar da ƙasar Spain da likitocin tawagar ta Spain sun shaida cewar wannan ba wani rauni bane face gajiya da ya samu sakamakon buga wasan, amma ba wani abu bane mai kama da rauni. Da aka tambaye shi Lamine Yamal ya sha wuya ta hanyar duka a wasan, me zai ce? Sai Luis de la Fuente ya ce, "Abokina yana yawan ce mini irin wannan a ƙwallon ƙafa ba wai zuwa abokanan karawarka za su yi domin su dinga sumbatar ka ba, saboda ƙwallo ce a mataki mafi ƙololuwa. Abokan karawa za su iya amfani da duk wani salo da doka ta sahale domin yin nasara." A yanzu saboda yawan buga wasan da Lamine Yamal ya yi, hakan ta sa ya zama ɗan wasa a tarihi a tarayyar Turai da ya buga wasanni guda 17 da babbar tawagar ƙasa kafin ya cika shekaru 18 a duniya. 'Yan amana, kuna ganin wannan kalaman da ya nuna tausayawa? Shin za su iya hutar da Lamine Yamal ba tare da ya buga wasan gaba ba domin ya dawo da lafiyar shi, duba da wasanni masu muhimmanci da Barcelona take fuskanta a kakar wasa ta bana? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode 'yan amana, a huta.